Tana bayani ne akan masu dukiya da Allah ya ba wadata, wato zakka. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki wanda ke umarni ga kowane abu na faranta ma musulmi rai da kuma hani akan dukkan abin da zai jawo cuta. Ya shar'anta zakka a cikin kowace shekara ga musulmi ya fitar da dukiya ta ya ba bayan Allah. Lallai zakka dukiya ko zakka kono, wannan abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajibta su a cikin hadisai ingantattu. Ubangiji ya sanya aiki mai kyau akwai lada 10 kwatankwacinsa har zuwa abin da ba a yi lisahiwa na yawa. Haka nan mummunan aiki shi ma shina da zunubi sakamakonsa. Lalle Allah ku ba zai zalunce ku ba ko da kwatankwacin ƙayar burburwa. Duk wanda ya aikata wani aiki nauyin azzarra na alkhairi, to lalle zai ga aikin. Wanda ya aikata wato nauyi kwatankwacin ƙwayar zarra wato da sharri, zai gane shi. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki. Lalle Allah shine rayayye wanda yake tsayayye. Muna gode masa, Allah mai girma da ɗaukaka, akan gwargwadon abin da Allah ya kaddara ma bawa da kuma dukiyar da yake rabawa. Na shaida, na sakankance, na tabbata Annabi Muhammadu ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya, kuma ya wajibta zakka ga masu dukiya kamar yadda ya kasance haƙƙi ne wanda yake sananne da wanda ya roƙa da wanda bai roƙa ba. Na shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzonsa ne, shine tsararre wanda Allah ya wa tsari daga sabo, sannan kuma yassa ya zargi ruwa ga wanda adda hali, sannan kuma ya tuhumi wanda adda wadata wanda bai bada zakka. Ya Allah, ka da tsira da aminci akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan da ya ce an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma sun shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne, sun tsaye da sallah, sun bayar da zakka. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa dukiya ba za ta halaka ba akan wanda ke aikin alkhairi ko wanda ke aiki wato na saman tudu ko saman gulbi, ya ɗauko dukiya ko ya sauka ya tsallako don ya sai suwa. Dukiya ce ba ta halaka matuƙar bai hana zakka ba. In ya hana zakka, to Allah zai tambare kasuwancinsa. Ina roƙon Allah tsari daga waɗannan da suka bayyanar da sallah kuma suka yi ta, Allah ya karɓe ta, amma suka ɓoye zakka, ba su bashe ta ba, suka cinye abinsu. Waɗannan su ne minahikan Allah, da su ake sallah, da su ake tsaye da jam'i, amma kuma wajen zakka ba su hidda haƙƙin Allah. Wannan siffa ce ta minahici. Azaba ta tabbata ga waɗanda suke kafirai, su ne waɗannan da ba su hidda zakka. A ranar tashin alkiyama za a tayar da su matsayinsu suna masu wa Allah butulci. Ya ku bayan Allah, ku sani mumini na ƙwarai wanda yake da kyauta akan dukiyarsa, kuma yana ɗaukar dukiyar nan yana basuwa akan wanda yake so, ya ba ɗan uwa na kusa, ko ya ba marayu, ko ya ba miskinai, ko ya ba matafa, ko ya ba masu roƙo, ko ya ba bayi waɗanda ake sayi a 'yanta su, ko ya tsaye da sallah, ko ya bayar da zakka. Su ne dai waɗannan da ke ci da cika alƙawalinsu idan suka kulla alƙawali. Su ne waɗannan da ke hankuri a lokacin da suke cikin tsanani. Su ne waɗannan da ke hankuri a lokacin da ake cikin hagen yaƙi. Allah ce waɗannan su ke yin ibada da gaskiya, kuma waɗannan su ne masu takawa. Manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, ya ce duk wanda ya tsaye da sallah, ya bada zakka, yayi hajji, yayi aikin hajji, yayi azumin Ramadana, ya ciyar da liyafa ga baki, to Allah zai shigar da shi aljanna. Ya ku bayan Allah, ku sani fitar da zakka wani rukuni ne cikin rukunan musulunci kamar yadda kuka sani. Wanda duk bayan zakka, to ba musulunci gare shi. Ya ku musulmi, wanda ke hana zakka yana cikin mutanen nan da Allah ya zarga, su ne masu yin aiki ba don Allah ba kuma suna hana kayan aro. Su ne yura'una nasa yura'una wa yamna'una al-ma'un. Wanda ke musun zakka, shi wannan ka ya hita musulunci, ya yi ridda, ya kafirta, kuma ɗebabben albarka ne a nan duniya, kuma ruwan da ya yi Allah zai saka masa akan wannan ruwan da ya yi, kuma mai hana alkhairi ne, kuma wanda aka wa kwaɗai ne da jaraba, kuma za a jarabe shi da fitinoni waɗanda ba su magani. Da sannu Allah zai siffanta dukiyarsa da yawan ta gaba ɗaya a maishe ta baƙin maciji a ranar tashin alkiyama. Wannan maciji tun cikin kabari zai zagaye shi, ya naɗe shi, ya ce: "Ni ne dukiyarka da kakkai banki, ni ne taskarka, saibin ɗin da hake yi da abubuwan da hake ajiyewa, duk ni ne. Allah ya mai da wannan dukiya ta koma kamar haka." Lalle waɗanda suke hidda zakka suna cikin aminci, kuma Allah zai ba su kariya. Ya ku bayan Allah, Allah yana cewa daga cikin mutanen Yahudawa akwai wanda suka wa Allah alkawali cewa idan Allah ya ba su dukiya za su fitar da dukiya su yi sadaka da ita.
To da Allah madaukakin sarki ya ba su dukiya, har da alfaharin za su zama mutanen kirki. To lokacin da Allah ya ba su falalar daga dukiyar, sai ga suna rowa daga abin da Allah madaukakin sarki ya ba su, har suka juya suna masu kau da kai daga karɓar gaskiya. Ya ku bayan Allah, ku sani Allah madaukakin sarki ya shar'anta wannan addini, ya sanya ka'ida a yi mu'amala tsakankanin bawa da shugaba, ya sanya a yi mu'amala tsakankanin talaka da alhaji. Sannan ya wajabta mana aikin hajji, ya wajabta mana azumi, ya wajabta mana sallah, ya wajabta mana zakka. Allah ya wajabta mana ayyukan alkhairi da wa uwaye da'a. Allah ya wajabta mana sadar da zumunta. Allah ya wajabta mana taimaka ma ma'abuta buƙata ta hanyar kyautatawa zuwa gare su. Ya ku bayan Allah, ku fitar da dukiyarku ku bashe ta ga musulmai ƴan uwanku mabukata wanda suke gare ku. Ku bi hanyoyin da za ku samu rahama Allah a wannan dukiya. Jiya nake karatu a wani abu da ya faru a cikin wani gari cikin wannan gari namu na Najeriya, wanda ishara ce aka yi muna: duk wanda Allah madaukakin sarki ya ba dukiya ko ya bashi wadata, to ya yi ƙoƙari cikin dukiyar nan ya taimaka ma addini ne, ya taimaka ma 'yan uwansa, sannan kuma ya gina lahira da wannan dukiyarsa. Akwai wani bawan Allah da abokinsa Allah ya masa rasuwa. Wannan abokin yana da dukiya, ɗan kasuwa ne sosai. Da Allah ya masa rasuwa, sai shi abokin ya zo aka yi amsa gaisuwa tare da shi. To bayan an ƙare amsa gaisuwa, sai aka ce ya kamata kafin a raba dukiyarsa a yi sanarwa, wanda ya san yana biya, tunda ɗan kasuwa ne, wanda ya san yana biya ta dukiya, to ya zo ya kawo shaidu, ya kawo abubuwa, a yi rubutu, sai a hidda haƙƙinsa a bashi, sannan a ba marayu abin da ya rage. Aka zo aka yi ta zagaye. Wasu dukiyoyi ma shi abokin nashi, kamar yadda yake haɗi, shi ke zuwa yana amsa wasu dukiyoyi yana kawo wa waɗanda ba a sani, saboda ɗan kasuwa ne, ba kowa ya san waɗanda yake mu'amala da shi ba. Ya tara dukiya masu yawa, dukiyar ba su iya lisahuwa ma da yanayinmu na kuɗinmu na Najeriya, sai dai ka ji ana dola kaza, dola kaza, kaga kuɗi sun ɓaci. Daga ƙarshe sai aka zo wajen mahaifiyarsa, don ya ba mahaifiyarsa da matarsa da ɗaya guda huɗu, mata guda gare shi. Sai aka zo wajen mahaifiyarsa aka ce, akwai wani wasiya da ki sani ko kuma ki ji ɗan ɗanki yana son ya yi kafin ya rasu? Ta ce a'a, babu wani abu wanda ni ji ya ba wasici ko yana son ya aikata kafin Allah ya masa rasuwa. Aka kira matarsa, to ke mi ki sani game da mijinki? Saboda dukiyar ta yi yawa. Mi ki sani game da dukiyar mijinki? Ya ya kamata a yi masa wani abu na alkhairi wanda zai isko shi bayan rasuwarsa? Buɗe bakin matar ta ce a kasa dukiya a ba da haƙƙin, wato me yake da suna, mahaifiyar marigayi, sannan a ba da haƙƙin ‘ya'yana da haƙƙina ni, amma ko sisi ba za a ɗiba cikin dukiyar gaba a gina masa ko ɗakin ya shabole, balantana a ce a yi masa makaranta ko masallaci. Har take ce ma abokin, abokin akwai su dukiya da ya kawo ma ba ma san su ba, har take ce ma kai abokin, mista baka ba shi shawara ba tun kahin ya mutu yawa ai kai ne aikin da zai isko shi bayan ya rasu? Sa'an nan mista shi karan kai ne, shi mijin bai yi aikin alkhairi ba da dukiyar da yake da ita, sai ba yanzu bayan ya mutu ya zama na magada. Ni wadda dukiya da ka gani, na tsara ma ‘ya'yana guda biyu suna ƙasashen waje suna karatu, na tsara musu su tahi sai sun ƙare da wannan dukiya, za an kama saving ɗinta a hankali a hankali. Sannan waɗannan 'yan ƙananan su kuma za su samu wasu jami'o'i su je su yi. Tana gaya ma abokin mijin, shi ko yana kuka, yana zubar da hawaye. Mahaifiyar da ya ta haihe shi, duk dukiyarta ta ɗiba, ta ce to ita kan ga abin da ta san tana iya ba da gudunmuwa, don Allah a je a wa alhaji nashi wani abu wanda zai isko shi cikin kabari. Ashe ko duk dukiyar uwar da ta gada ita ce ta ɗauka gaba ɗaya ta basuwa na aje a assasa masa makaranta, a assasa masa me yake da suna, a assasa masa masallaci da sauran abubuwa na ibada. Ɗan ɗanta cewa da ƙanin alhajin, bayan an kira mutane a zo a jaya wuri a sa shi, ko ɗan ɗan sai ya je mason ɗin da sauran injiniyoyi ɗin gaba ɗaya ya amshi dukiyar gare su, ya ce mama ta tsufa, don haka ita kan bai yawa ta raba wannan dukiya, su ma su ta mutu ba su da abin da za su gado. Da ƙarshe assasa masallacin da makaranta kuma sai abin ya buwaya. Shi abokin nashi, saboda ana son aboki na ƙwarai, anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu, fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi, fa in kana dha khairin fajanimhu sur'atan, wa in kana dha sharrin faqarinhu tahtadi, wa in kana dha khairin faqarinhu tahtadi, wa in kana dha sharrin fajanimhu sur'a. Daga mutum kakka bincike shi, ka dibi abokinsa. Idan abokinsa mutumin ƙwarai ne.
To lallai shi ma mutumin ƙwarai ne, kusance shi don ka samu shiriya. Idan abokinsa ba na ƙwarai ba ne, to lallai shi ma ba na ƙwarai ba ne, ka nisance shi da gaugawa don kada ɗabi'unka ta yi sata ɗabi'arsa. Abokin yake waɗa ma malamin, malamin yana gaya mini, ya ce shi abokin ya hidda kuɗi maƙudai masu yawa, ya je ya assasa makaranta, ya assasa masallaci da sunan alhajin, in aka yi ibada aka yi masa. Amma hawa kun ga shi alhajin bai yi ba, yana da rai. Sannan matar da kuma da adda rai, wadda duk duniya bai da target ɗin da ta wuce ita da ɗayan, ita ma bata yadda a yi ba. Uwar da ta haihuwa da mai littafi ta minal abbi a hana bal minal ummi arhamu, uba yana da tausayi amma uwa ta hijin kai, ita ma ta ɗibi dukiyar ta ba suwa a yi, alhali alhaji ya biɗo ta, amma ɗan ɗanta kuma ya zo ya lalata wannan. Da wannan ina kira gare mu, mu alhazai da wanda da adda hali, kowa ya yi ƙoƙari ya biɗi wani aiki na alkhairi wanda zai assasawa yana da rai, kada ya mutu ya yi dibin 'ya'yan gada ya haihuwa za su aikata masa aikin alkhairin da shi bai aikata ba. Ku sani wa in mutum bai aiki na alkhairi ba, wani idan ya aikata masa aikin alkhairi, akwai sabanin malamai kamar yadda Albani ya kawo cikin Ahkamul Jana'iz, in dai ba ɗanka ba ne na cikin ka, tsatsonka, to shi ɗaya da aiki ya zamo ya sadu zuwa ga kabarinka, saboda nassin Alqur'ani: wa allaysa lil insani illa ma sa'a. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وأنا معهم برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء دينك وانصر عبادك المؤمنون الموحدون. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وعافهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر النيران. اللهم إذا جاء وفاتنا توفنا مسلمين وأهلكنا بالصالحين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.